Na je na.
Wannan zan yi shine mata yan
Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Kowa Ya Kara Gwaninsa. Shirin Kowa Ya Kara Gwaninsa shiri ne da ke duba batutuwan da suka shafi siyasa, kama daga matakin jiha zuwa matakin gwamnatin tarayya. Sunana Aliyu Hussein Baduko, wanda ni zan jagoranta wannan shirin. A wannan makon dai mun bi tawagan tsohon ɗan takarar kujerar kansila Badiko Kurmin Mashi a ƙarƙashin jam'iyyar ADC mai suna Honorable Saminu Hashim, wanda aka fi saninsa da Ɗan Alhaji Wonderful, inda ya shirya wata gagarumar walima ga abokan zamanmu, wato Kiristoci, domin taya su murnan bikin Kirsimeti da na sabuwar shekara. Taron dai ya samu halartar 'ya'yan jam'iyyar ADC da ke gunduman Badiko da Kurmin Mashi ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, wato Honorable Suleiman Umar, wanda aka fi saninsa da Suleiman Asalafi ko kuma Suleiman Duba Gari, wanda ya yi mana kuma ƙarin haske dangane da makasudin shirya wannan taro.
Sunana Suleiman Umar Ibrahim, Director General na wannan tafiya, wato na takarar kansila Badiko Kurmin Mashi Ward, wanda yanzu ta koma kuma ba tafiyar kansila ba, ta koma wato za a yi wata tafiya ne na gaba wanda an zaɓi abin da za a tsaya takara, insha Allah al'umma za su sani.
To me makasudin shirya wannan taro?
To mun shirya wannan taro ne saboda shi ɗan takara baya gari, ni ma kuma bana nan a matsayina na wato shugaban tafiya, wato ba da mu ba mu yi wato celebrating Christmas da abokan zaman mu ba. To ga New Year, shi sai muka ce bari mu haɗa wancan mu biya bashi, sannan kuma mu haɗa wannan taro, sai ya kasance mun haɗu da juna, an ci abinci, an sha, sannan kuma an ga juna, an ga fuskokin juna. Wannan taro shine karo na farko da aka taɓa yi, saboda muna so wato mu zo da wani sabon salo wanda wato a daina amfani da ɓangaranci, addinanci da kuma yare ana raba kan mutane da sunan siyasa. Mu ba mu san wannan ba, wato mu tsintsiya ne maɗaurinta ɗaya dukanmu. Saƙona shine yadda muka fara da son juna cikin aminci da lumana, haka nake so mu ta yi kuma har Allah ya sa mu kai ga gaci abin da muke nema.
Taron dai da ya samu halartar manyan baƙi da dama, an tattauna batutuwa da dama, kama daga matakan da za a bi don ganin cewa wannan jam'iyyar ta samu nasara a matakin ƙasa baki ɗaya, kamar yadda yake shaidawa.
Sunana Dauda Isa, mazaunin Kurmin Mashi. Gaskiya na ji daɗi kuma ina cike da farin ciki domin wannan taruwan ya nuna da cewa akwai zumunci, akwai fahimta tsakaninmu mazauna wannan unguwan da kuma gunduman gaba ɗaya. Saƙona shi ne bari Ubangijin Allah ya sa mu gan ƙarshen shekarar nan lafiya, ya kuma sa mu ci gaba a irin wannan taruwan a koyaushe. Allah ya ba mu nasara gaba ɗaya.
Ni ce mai suna Sarah B. Garba, matsayina shugaban Zia Church Women with Purpose. To gaskiya na ji daɗin wannan taron da aka yi. Taron yana da kyau domin ko ma ba don komai ba mun ga sabon shekara da kuma gashi kuma an zo an haɗu 'yan siyasa kuma Christian and Muslim. Komai muna yin shi tare a nan, musamman Kurmashi nan. Komai muke yin shi tare kamar 'yan uwa. In ka shiga Kurmashi za ka ga kamar mu 'yan uwa ne.
To menene fatan ku musamman ga shi ɗan takarar ku?
Gaskiya fatan mu shine Allah ya ja zamanin shi, Allah kuma ya bashi abin da yake so. Don manufan shi ma da ya shigo ma ya gaya ma mutane yana so ya taimaki mata, yana so ya ba su aikin hannu. Tunda ba aikin gwamnati yanzun nan, an koya mana sana'a yanzun nan, ka gani za mu iya mu taimaki iyalinmu. To Ubangiji Allah ya bashi wannan iko, in ya samu wannan matsayin ya tuna da mu mata da kuma yara.
Sannan kuma a gun taron, bayan da aka ci aka sha, kuma an raba kyaututtukan kuɗi musamman ga mahalarta taron. Wasu daga cikin manyan baƙi da suka halarta wannan taro sun bayyana jin daɗinsu ne tare da kuma yin fatan Allah ya ɗaukaka jam'iyyar tasu ta ADC da kuma fatan alkhairi ga Honorable Saminu Hashim, wanda aka fi saninsa da Ɗan Alhaji Wonderful, kuma yadda suke cewa.
Sunana Aisha Umar, Woman Leader NDA na Sowa. Ina NDA NA Sowa. Eh to, wannan taron gaskiya na ji daɗin wannan taron. Idan kuma ina fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya kara haɗa hankulan mu baki ɗaya. Saƙon da zan yi shine mata yan uwana su dage da fito suna yin siyasa. Gaskiya kar a bar mata a baya. Domin wannan zamani ya zo yanzu, ya kamata mata mu tashi mu yi. Kowa mu tsaya mu yi sosai siyasa, gaskiya yana da kyau.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Hauwa'u Kabir daga 44 Familia Barracks, Woman Leader.
To, me za ki ce dangane da
To, wannan tafiya da muka ɗauko ta, ba wai mun fara ta daga kansilan Allah ya ba, insha Allah har shugaban ƙasa zai yi.
To, me fatan ku?
Muna yi ma fata, muna mishi fatan alkhairi. Yadda ya tara mu a nan wurin, Allah ya tara mu a gidan aljanna, Allah ya tara mu a ranar da za a ce mana cewa mun zo an ci zaɓe. Zaɓen shugaban ƙasa ma, ba ma na kansila ban Allah ya yarda.
Ita ma a nata ɓangaren, mai masaukin baki Mrs. Sarah, wacce aka fi saninta da Mai Capacity, wanda ita ce ta karɓi baki, ta bayyana jin daɗinta ne da wannan girmamawa da Honorable Saminu Hashim Ɗan Alhaji da kuma jam'iyyar ADC a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ta mata na bata wannan dama.
Barkanmu da warhaka, ni ce mai suna Saratu Ɗanladi, kuma ni ce Publicity Secretary, Assistant Publicity Secretary. Gaskiya ina cike da farin ciki sosai sosai, because wannan kamar honor ne, abu ne wanda ba taɓa yi ba da girma. Ina ga inside all, I'm the smallest inside, but they honor me har aka zaɓa a yi a nan. Gaskiya an girmama ni sosai, so ina matuƙan godiya sosai, kuma ina farin cikin haka. So fatan alkhairi na, bari yanda kowa ya zo cikin lafiya, kowa ya koma cikin koshin lafiya. Kuma ina farin cikin. A ƙarshe saƙona shine cewa yanda har muka taru a nan, Musulmi da Christian, muka taru a waje ɗaya don mu yi celebrating ɗin sabon shekara. So shawara na shine cewa yanda muka fara cikin aminci da cikin ƙauna, bari mu ci gaba haka, kuma kar mu yadda.
Shin ko me wasu mahalatta taro da suka halatta wannan taro za su bayyana? Ga abin da suke cewa.
Ok, ni ce mai suna Rita Peter, Woman Leader Formula Barracks. Gaskiya wannan taron babban taro ne ga wannan party. Gaskiya muna fatan alheri ma party ɗin nan, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka party nan. Gaskiya kirana ga 'yan uwana mata, ina so mu haɗa hannu da kai da kafafuwanmu, don kasan kafafuwanmu nan shine yake kai zumunci. In ba mu haɗa kanmu da kafafuwanmu ba, ba za mu iya mu yi zumuncin nan yadda za mu ɗaga wannan party ɗin ba. So Ubangijin Allah ya ba mu iko da ƙarfi yanda mata za mu fito mu taya wannan party ɗin yanda zai ɗagu fiye da haka.
Sunana Usman Suleiman Bazanga, popularly known as Bazanga. To, alhamdulillah, wannan taro dai yar uwarmu ce ta yi magana a group kan cewa yaya za mu yi wani haɗuwa kamar yadda shekara 30 baya da suka gabata ana yi a Kurmin Mashi. Da kuma wata baiwa Allah da muka sani mun taso muna yara, Madam Bila, ita ta taso da irin wa'innan tararrukan duk Kirsimeti da miye za ta haɗa al'ummar Kurmin Mashi sama da ƙasa a irin wannan taron. Hakika abu ne mai kyau, kuma mun tabbatar da cewa abu ne mai kyau a tun wancan shekarun kenan. To yanzu sai muka fara creating ɗin hanyoyin da za mu bi, hanya da za mu dinga irin wannan saduwar, muna sada zumunci tsakanin Musulmi da Kirista da sauran abokan zaman mu. Wannan shine makasudin taron nan. Sa'annan na biyu shine muna da ɗan takararmu Saminu Hashim, jajirtacce a cikinmu, wanda ya zo mana da wani sabon tafiya akan tafiyar da muke, kuma muka anshe ta akan wannan. Haka shi yasa muka, shi ne asasin da yasa muka haɗa wannan taro, muka haɗa wayannan al'umma don mu taya mu juna farin ciki baki ɗaya.
Sunana Usaini Muhammad, memba na ADC.
Daga wata gunduma?
Kurmin Mashi Badiko. Gaskiya muna yi wa Allah godiya, sannan kuma farin cikin da nake yi, wannan jam'iyya tamu ta zama abin koyi a kowane jam'iyya, abin da ba a taɓa yi ba a Kurmin Mashi Badiko, kai Kaduna South ma zan iya cewa gaba ɗaya ba a taɓa yin irin wannan abin da muka yi yau ba. To ina kira da mutane, mutum za mu duba next zaɓe, ba wai party ba.
Honorable Saminu Hashim Ɗan Alhaji dai shine ɗan takarar jam'iyyar ADC a ƙarƙashin gunduman Badiko Kurmin Mashi a zaɓen ƙananan hukumomi na shekarar 2024 da ya gudana a nan jihar Kaduna. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Kowa Ya Ƙara Gwaninsa na wannan makon. Madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, ni Aliyu Hussein Badiko da ya jagoranta wannan shirin nake cewa a huta lafiya.